أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a wannan rana ta na Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Kuma yau ya yi daidai da 24 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 12 ga watan 5, miladiya 2026, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Shekul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 85 a cikin wannan babi na abin da ya shafi alaƙa da sallan matafiyi da kuma abin da ke da alaƙa na haɗa salloli da ake yi. Yau za mu tashi kan babi na biyar a cikin wannan babi, a cikin wannan kitab. Mala ya ce, babul jawazul jam'u bayna salataini fi safari. Babi da zai yi bayani ya halatta a haɗa salloli guda biyu saboda tafiya. Ya halatta a haɗa azahar da la'asar, tunda dama suna da alaƙa da juna. Ya halatta a haɗa mangariba da isha'i, tunda suna da alaƙa da juna. Duk wannan ya halatta a haɗa su kowanne lokaci ɗaya. Shi yasa wasu malamai suke ganin lokacin azahar baya ƙarewa sai lokacin da la'asar ya fita, shine azahar lokacin ta ya ƙare duka, babu shi in a matafi wanda yake da laluran tafiya. Lokacin mangariba baya ƙarewa sai lokacin isha ya ƙare, saboda suna da alaƙa da juna. Shi yasa ana iya ɗauko azahar a haɗa su da la'asar a yi ta, ana iya ɗauko mangariba a haɗa su tare da isha'i a yi su duka. Ana iya jam'u taqdim, ana yin jam'u ta'khir. Zaka iya a bar duk abin da yake mutum yake, ya bar su, ya ci gaba da damuwansa da komi, sai ya zo zai sallan azahar dab lokacin azahar din ya kusan fita. Yanzu ana kiran azahar, la'asar yana shiga da minti 20 misali da wani abu, sai a ce to zai zo ya yi sallar la'asar ƙarfe 3 da minti 15 zai shiga sallar azahar. Ya idar da azahar zuwa ƙarfe 3 da minti 20 da wani abu, lokacin la'asar ya shiga. To shi kenan sai tashi sai ya la'asar ɗinsa, kuma shi kenan ya ci gaba da damuwansa. Wannan duka ba matsala. Ko da mutum na gida, yana gari, in wani uzuri ya sa su a gaba, suna da wani uzurin harkan da ya shafi tattaunawa ake ko wani abu, ya halatta a yi wannan, ba matsala komai, ana iya yi da sauransu. Su mangariba za a iya jinkirtawa sai dab ishan ta kusan shiga, sai a zo ana idar da mangariba kuma ishan ya shiga, to sai a yi haɗa me, sai a yi isha ɗin kuma a lokacin da sauransu. To duk wannan ana iyawa, ba matsala ba ne. Barantana in wani ya gani an yi ya ce zai ɗaga hankali ko wani abin da yake ciki. Malamai sun ba da fatawan wannan abin ba matsala a ciki. Malai cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ajjalahu sayran fi safari yu'akkiru al-maghrib hatta yajma'u bainahuma bain al-isha. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, idan Allah ya tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa ya ga manzon Allah birka su tabbata a gare shi in yana gaggawa a tafiya, yana so ya isa inda yake so ya isa, yana sauri, to manzon Allah a cikin tafiyar sai ya jinkirta mangariba, sai ya zo ya haɗa su tsakanin mangariba da isha'i, sai ya zo ya yi su a lokaci ɗaya. Wannan manzon Allah yana yin wannan in yana tafiya, lokacin da yake ga in kuka tsaya yanzu ba za ku cimma abin da kuke buƙata ba a lokacin a tafiya, to sai ku ci gaba da tafiya. Mangariban ta yi amma ba za ku tsaya ba, sai ku ci gaba da tafiya aƙalla sai ƙarfe 10 ma in kun ga dama ko 11, sai ku tsaya, sai ku yi mangariban ku da isha ɗin ku. To amma kun tsaya ne da kuka tsaya ƙarfe misali 7 yanzu saura, mangaribar ta yi kuka tsaya, tunda mangariba ta riga ta yi kuka tsaya, to kuma kuna da uzurin da in kuka fara tafiya ba ku so ku tsaya, to sai ku yi me? Sai ku yi jam'u ta'khir kenan, sai a ɗauko isha'in Sai a zo a haɗa ta da mangariban, shikenan sai a ci gaba da tafiya, ci gaba da abubuwa. Duk da wasu malamai suna ganin ba za a yi jam'u ta'khir ba, sai dai jam'u taqdim kadai. To duk wannan ba abu ne ba, malamai sun ba da fitowar za a iya yin jam'u ta'khir, jam'u da jam'u taqdim. Jam'u ta'khir ne suke ganin ba za a yi, za a yi. Jam'u taqdim ne ba za a yi, ba za a yi shi ba suke gani wasu, cewa ka ɗauko isha ɗin lokacin ta bai yi ba, ka yi ta a lokacin mangariba. Su suna ganin a ga dai ka bar mangariban ka haɗa ta da isha. La'asar he dai ka bar azahar ɗin, lokacin la'asar ya shigo, sai ka yi ta da azahar da la'asar. Amma wai ba za ka ɗauko la'asar ka zo ka haɗa ta lokacin azahar ba, lokacin a'a. Wannan duka malamai sun ba da fitawa akai, kuma ni na gani a aikace wajen manyan malamai a ƙasar, na gani wanda suke a aikace sun yi da wannan abun. Ba zai gwada ma cewa abu ne da yake ya saba wa Allah ba, ba matsalar komi a ciki dan mutum yayi. To manzo Allah duka biyu mun duka za a yi, ba matsala a ciki. Mala ya ce wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza irtahala qabla an tazigha ash-shamsu akhara adh-dhuhr ila waqti al-asr, thumma nazala fajama'a bainahuma, fa in zaqat ash-shamsu qabla an yartahil salla adh-dhuhr thumma rakiba. Wannan hadisi na Anas dan Malik, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya kasance in yana tafiya, lokacin da rana ta kauce daga tsakiyar sama, sai jinkirta azahar ɗinsa, sai ya bari sai lokacin la'asar yayi, sai ya ɗauko azahar ɗin, sai ya haɗa su da la'asar, ya yi su a lokaci ɗaya, sai ya sauka, ya yi su, ya haɗa su duka tare. Fa jama'a bainahuma, fa in zaqati shamsu, in ranan kuma me ta riga ta kauce tsakiyar sama, in ya ga dama sai sallan azahar ɗinsa kuma me sai ya hau ya ci gaba da tafiyarsa. To wannan hadisi yana daga cikin hujjan wanda suka ce me manzo Allah ya ga abin da yake yi, kaga in lokacin ne sai azahar kadai ya bari sai la'asar ɗin ta zo ya yi ta. To wannan duka abu ne da me malamai sun ba da fatawa za a iya yi, ba matsalar komi, magabata suna yi da sauransu. Shine babul jam'u bainas salataini fil hadri, babi da zai bayani ya halatta a hada azhar da la'asar da mangariba da isha'i kuma a gida ba tare da an fita ba, ba tafiya ba, ba komi ba, ba tafiya. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma qala sallaitu ma rasul sallama thamaniya jam'an wa sab'an jam'an. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa mun yi sallah tare da manzon Allah a garin Madina, muna gida muka yi sallah, muka yi raka'a takwas a lokaci ɗaya, muka sake yin raka'a bakwai a lokaci ɗaya. Me ke gwadawa? An yi azhar da la'asar lokaci ɗaya, aka zo aka yi mangarba da isha a lokaci ɗaya. To wannan hadisin duk da ake ta kai ka ana ta saɓani, manzo Allah ya taɓa yin haɗa sallah jam'i, to akan wannan hadisin aka gina. Da yawa zaka ji mutane suna magana kan wannan ne, a ana ruwa ne ko wani abu ne. Wani ruwa manzo Allah ce yuridu Allah yuharrija ummatahu, kar ya tsananta wa al'ummar sa ne yayi. Wata rana ne manzo Allah ya fara wa'azi tun safe har dare yana wa'azi. Manzo Allah ya ta wa'azi har lokacin azahar yayi, ana ce masa sallah sallah ba ai ba, har sai da aka jinkirta al'asar, aka zo aka yi azahar da al'asar din, aka ci gaba. Manzo Allah ya ci gaba da wa'azi da sauransu, yana bayani akan kiyama da abin da yake da alaka da sauransu. Manzo Allah kuma ya zo har mangarba ta yi, aka zo aka hada mangarba da shi, aka ci gaba duka wannan. Manzo Allah yayi wannan. To yana daga cikin abubuwan da ake gani manzo Allah yayi me wani ruwa ya zo mai bangauri kaufin wala matsayin, babu ruwa babu tsoro. To wasu malamai suka ce to ai tunda aka ambaci ruwa a ciki da sauransu, tunda babu hadisi ɗaya da zaka samu cewa manzo Allah ya haɗa sallah azhar da la'asar saboda ruwa babu, ko mangarba da isha'i saboda ruwa babu. Amma dai manzo Allah ya tabbatar da cewa me an yi magana. Wannan suna daga cikin wasu malamai suke cewa, Muhammad Nasiruddin Albani ce wannan na gwada cewa me min babi aula, tunda ruwa yana daga cikin uzurin da zai sa hada sallah. Manzo Allah yana gwada cewa me ana hada sallar in ruwan ya zo ma, shi yasa ma ba a damu da cewa sai an rawaito magana akai da sauransu. Malam Albani haka ya faɗi wannan magana. Kaga me cewa min gairi khawfin wala matsarin, banda ruwa ɗin nan, ruwan nan da ya faɗa, to kaga na gwada cewa to ana yawan hada sallah ma saboda ruwan kenan. To wannan shine hujjarsa. To da yawa malamai sun yi maganganu ƙarƙashin wannan hadisin, amma al'aslu shine me in akwai abin da zai cutar da al'umma sai a sauƙaƙa wa al'umma. Shi addinin musulunci ba tsanani. Sai a ce an ce daga yau ba za a sake fita ba ƙarfe 7 na dare. So saboda hakan an zo mangariba sai a haɗa mangariba da isha'i, saboda lafiyan al'umma da zaman lafiyan su yafi komi sama da a zo jam'in kuma a cutar da al'umma. Shine lissafi.
Eh, an ce an fito azahar ƙarfe 2, to za a koma ƙarfe 3 kamun la'asar kenan ta yi. To sai a ce to al'umma da su zanna ba su jami'i, sai a ce to a haɗa azahar da la'asar sai a ci gaba da abin da. To duk wannan na daga cikin abin da ake mai lalura zai iya jawowa a ga abu. Shi yasa kun ga mun karanta ya baya, Ata ibn Abi Rabah ya ce akan fara huduban juma'a, ba za a yi ba sai lokacin la'asar za a yi sallar juma'a. Yace in mutum, ya ce muka zo masallaci, tahiyatul masjid da ake yi, mutum sai azhar ɗinsa, la'asar in ta yi sai ya yi sallar azanna ima'an. Haka yazo cikin Bukhari. Sai ya dinga nuni, yanzu na yi ruku'u ne, yanzu na yi sujjada ne, sai ya dinga yin haka azanne zai yi sallar. Saboda me? Kar ya yi tawaye ma shugaba a samu matsala. Saboda in yayi tawaye aka kama shi aka ɗaure shi, to al'umman da suke amfana da karatunsa fa ina suke? Kaga babu. To amma in yi haƙurin wannan cutarwan fa, shikenan al'umma za su ci gaba da amfana da shi. Shine abin da fiqihun abin da ke ciki. Amma yanzu ba wayewa ba ne kai ka faɗi magana a je a ɗaure ka ajiye ka. To al'umman da suke amfana da kai ya da kai da su? Min babu aula in lalurar ta zo ba inda ka iya ka faɗa cikin jarabawa, to wannan suke haƙuri a ciki, kana da uzuri. Amma a wani yana ganin yanzu shi ya faɗi maganan da ya ga dama har a kama shi a ɗaure shi ma shine ya zama ya burge, ya zama champion. Wannan ba burgewa ba ne, wannan ba wayewa ba ne, wallahi ba daga cikin wayewa akan harkar addini. So ka zanna ka karantar da al'ummanka yafi alheri sama da ka je a ajiye ka, ka je ka zanna waje ɗaya. Ko can ɗin ma za ka yi karatu, amma dai zaman ka a wajen yafi ma hurriya, iyalanka suna tare da kai kuma kana amfanar da al'umma. Shine to manzo Allah yayi wannan ne saboda kar ya tsananta wa al'ummansa da abin da yake ciki. Malai ce babul jawazul insiraf min as-salati ala al-yamin wa shimal. Babi da yake bayani akan ya halatta in an idar da sallah, liman ya idar da sallah, ya juya ta gefen hannun dama ko ta gefen hagu. Amma dai abin da aka fi so ya juya gefen hannun dama ya fi. Yana kallon gabar in ya tashi to me ba zai juya haka ba, hagun kenan, sai dai ya juya ta haka. Kaga me dama ya juyo kenan, amma dai hagun din ne ya juya, amma dai me dama ya dawo ya zanna. To shine lissafin abin da yake ciki da sauransu. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لا يجعلن أحدكم للشيطان شيئا من صلاته يرى أنه حقه عليه ألا يصرف إلا عن يمينه، لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم كثير ينصرف عن يساره. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa kar ɗayan ku ya sa ma shedan wani rabo a sallarsa. Shine me a cikin sallar shi yara anna haqqahu alaihi alla yusarrif illa an yamini, kar ya in yana ganin haƙƙi ne ya juya da sauransu, to kar ya juya in ba face me ta hannun damansa ba. Yace ni na ga manzo Allah barka su tabbata gare shi da yawa yana juyawa me ta hannun hagun ɗinsa ne. Misali sai ya juyo, inda ya juya ba yana kallon alƙibla haka ba, to maimakon ya juya haka ta nan, kaga ai ya juya hagun kenan, to sai ya juya ta nan. Maimakon kaga misali in yana kallon alƙibla in zai juya, ai zai juya ne jingino haka yafi, ko kuma ya fuskanto haka, to ba zai juya haka ba, sai dai juya haka ta hannun ya juya. Shine abin da ake so. Kuma hatta juya wannan da liman yake yi, shi hakki ne na liman zai juya. Amma ba mu baya daga cikin sallah wai ana idar da sallah ga mutum ya tashi ya bar inda yake ya koma waje, wannan baya daga cikin burgewa. Manzo Allah ya ce ma dama fi musallahu alladhi salla fihi, yana zanna a wajen da yayi sallar, mala'iku suna masa salati, suna cewa Allah ka masa rahama, Allah ka masa gafara. Kar ya tashi daga inda yake koma waje. Ana so ya sanna ne a inda yake. Shi liman kuma ana so ya juya ya fuskanto mutane. Sannan in zai juya kuma akwai addu'an da zai ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Zai faɗi wannan magana, Allah ka tseratar da ni da azabanka ranar da ka tashi bayinka. To duk wannan kaga me, inda ba a juyawan to ba za a samu addu'an da manzo Allah yake a ciki ba. Hadisin cikin Musulun ya zo. Kaga tunda ana juyawa kuma ana akwai addu'an musamman da ake yi, to kaga ibada ne juyawan ke. Juyawan ibada ne. Baya daga har Malikiya suna ganin in mutum ya idar da sallah ya ci gaba da kallon alƙibla, to kaman yayi girman kai, yana barwa mutane baya. In ka juya mutane baya kaga ai ne rashin girmamawa ne da sauran, suna ganin girman kai ne kai wa mutane, saboda haka dole ne ka juya. Shi yasa za ga amma wasu suna iddi'ai Malikiyan da sauransu da yawa masallacin wasu gargajiya gami liman he sai ya zanna fuskanci alƙibla.
Da a yi sallan a cikin gudu-gudu, amma sai a yi minti kusan 7 ko 8 ana ta addu'a, ce kawo falaki kaza, kawo qul huwallahu kaza, a kawo kalkalja, a kawo kaza, a kawo, a ta kawo wannan addu'an. Amma a sallar ba a nutsu aka yi sallan da nutsatsiya ba. Lokacin da ya kamata duk addu'o'in da ya kamata ka yi su a cikin sallan kake so. Saboda manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, yana gana da ubangijinsa. To yanzu misali da za mu buga akan duniyar da muke ciki, sai a ce ga gwamna na misali shugaban ƙasa, sai ga gwamnan banki a zanne a gabansa, ya ce to ka ba da akawun nan baka ka irga ka bayar. Sai ya ka ce to duk abin da kake da buƙatuwa a rayuwarka ka faɗe shi. Sai ka ce a ni yanzu zuwa na daga Bauchi da na je Abuja, kawai abin da nake so a ce akalla kuɗin mota na ya zama ya koma, da ɗan kuma kuɗin da zan sha ruwa a hanya, shikenan, da ɗan abin da zan siya, abin da zan ci a gidana, shikenan. Ya ka faɗi wannan. Sai da ka fito kuma ka ce a na manta fa, ba ni da gida ma, ba ni da motan hawa, ba ni da kaza, ni da jari, ba ni da kaza. Ya kake ta faɗan wannan a waje bayan ka fito ka bar wajen da ka fito can. To yanzu dan Allah wannan faɗan da kake zai amfani? Ko zai amfani dai ba zai amfani kamar lokacin da aka ce ka lissafa ba. To kamar haka ne. So lokacin kana cikin ganawa da Ubangiji, duk damuwoyinka ana so me ka faɗe su. To sai da ka fita a cikin kabar gana da Ubangiji, lokacin da ka me kana tare da Ubangijin da tunda kana bauta masa, kuma sai ka zo kake bijiro da wannan damuwoyin kaza da kaza da kaza da kaza. A'a, a cikin sallar kana da buƙatuwa ka faɗi damuwoyinka. Eh, ba za ka iya faɗa da larabci ba, to sai ka yi addu'a dunkule: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duka ka roƙa, duk abin da kake buƙata a duniya da lahira ka roƙe shi. Kuma ka ga me nan ba Qur'ani ka karanta ba, addu'a ne. Shi yasa ayatul kursi da ake karantawa bayan sallah, da qul huwallahu, da falaki, da nasi da ake karantawa bayan sallah, ai ba ana karanta su a matsayin ka karanta Qur'ani ba ne. Me ake karanta su a matsayin? Me ake karanta su a matsayin? Addu'a. Saboda haka ba za a umarci, ba za a tuhume ka cewa in baka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamzi ba za a tuhume ka da wannan. Kawai za ka karanta su ne a matsayin addu'a, shine za ka karanta su. Amma wannan ta'awuzi kuma lokacin da za ka karanta Qur'ani, to za ka yi ta'awuzi, za ka yi abubuwan da ke da alaka da wannan da sauransu. Shine abin da yake a ciki. To saboda haka kana cikin sallah, kar ka fita a sallar face ka bijiro da damuwoyinka, ka roƙi Ubangiji akai. Saboda shi Ubangiji mai ansa duk abin da kake buƙata ne. Da kake ganin duk wanda kake ga zai iya baka wani abu a nan duniyan nan, wallahi bai kai Ubangiji. Ubangiji ne ya bashi. Shi kuma Ubangiji na da komi, baya bukatan komi a wajenka. Yanzu duk wanda zai ɗauki wani abu ya baka, ta yana da bukatuwa zuwa gare ka ne, ko ka masa addu'a, ko ya taimake ka, ya burge ka, ko ka burge shi, shikenan, ko ka masa wani aiki ya biya ka. Amma Ubangiji abin da ya ce kawai kai masa ibada ne. Shi kuma ibadan nan ba shi zai amfani da ibadan ba fa, kai ne za ka amfani da ibada. Amma kuma sai ka ce duk damuwoyinka ka bijiro da shi, kuma sai ya biya ma. Kuma duk wani bai ishe ka ba, sai ka ki bauta masa, ka je ka bauta ma wani. Duk duniya ba wanda zaka je ka faɗi gabansa, ka sa goshinka a ƙasa ka roƙe shi in ba Ubangiji ba. Ka roƙi damuwoyinka, wallahi Allah na da komi. Biyadihi khaza'inus samawati wal ard. A hannun Allah dukiya na sama da ƙasa duka a hannun Ubangiji. Tunda aka halicci duniya ake cin arzikin Ubangiji, kuma har yau bai kare ba, kuma ba zai kare ba. Bai yi farko ba kuma ba zai ƙarshe ba. Duk inda ka sani dabba a ko ina take, komin kankancinta da sauransu, Ubangiji ya san da zamanta, ya san bukatunta, kuma yana biya mata bukatunta. Allah ya rufa mana asiri. To wannan ana buƙatar me wajen juyawa mutum ya ce me Allahumma qini azabaka yawma tab'as ibadaka. Wannan shi galiman kenan. Malai ce babu karahiyati shira'u fi na'li ba'da shira'ul mu'adhdhinin. Babi da zai bayani akan abin da ba a so a ce misali ka fara wata raka'a na nafila bayan kuma mai kiran sallah yana iqama. Ashira'u shine me an shirya, ana mai Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka zo kana shigowa masallaci, Allahu akbar, sai ka ce zaka yi nafila. A'a, ba a so wannan. Muddin ka zo laiman ya riga ya shigo, an fara iqama, to ba za ka kirkiri wata sallah ba. A sauran minti 1 a shiga sallah, to in ka fara wani sallah zai baka dama ka idar? To sai ka jira sai an yi sallah ne so sai ka.
Sannan kuma ba a yin wata sallah ana idar da sallah kuma ka tashi kawai kai sallah. Kana da buƙatuwa zuwa ga samu nutsuwa da sauransu. Na'am. Wa an Abdullah ibn Malik bin Buhaina radiyallahu anhuma qala anna Rasul sallama ra'a rajulun wa qad aqamat as-sala yusalli rak'atani, falamma ansarafa Rasul sallama la asabihi nafu, wa qala lahu Rasul sallama: as-subuhu arba'an, as-subuhu arba'an. Wannan hadisi na Abdullahi bin Malik ibn Buhaina, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ga wani mutum bayan an tsaye da sallah, an idar da sallan asubahi, ana sallah, ana idar da sallah kawai sai tashi kawai kawo raka'a biyu. Falamman sarafa Rasul sallama, lokacin da ya gama, sai manzo Allah la asabihi nasu, sai manzo Allah ya masa magana. Bayan mutane sun kauce, sai manzo Allah ya kira shi ya masa magana, ya ce masa, wa qala Rasul sallama, ya masa ya ce sa: as-subuhi arba'a, raka'a huɗu ne asuba din, raka'a huɗu ne asuba din, raka'a huɗu ne asuba din. Ana idar da sallan asubahi kawai sai ya tashi ya fara nafila. Sai manzo Allah ya ce masa: shin asuban raka'a huɗu ne ake yi, huɗu ne asuba din? Sai ya ce a'a. Ruwa wata ruwa ta ce manzo Allah ya ce a'a, raka'atan al-fajr ne na manta ban yi ba. Sai manzo Allah ya shiru, bai ce masa komai. To ke gwadawa ya halatta in ka saba yi, amma ba wai kawai kullun kai ka bari sai bayan an yi sallan asuba da kai ba. A'a, ka saba yi kullun a gida kake, dama a gida ake yin ta, ba a raka'atan al-fajr a masallaci. In ka shigo masallaci wannan daban, amma raka'atan al-fajr a gida ake yin ta in zaka zo masallaci. So in ka saba kullun kana yi, sai yau ka tashi daga bacci ko sai ka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, in ka tsaya yi me da ka rasa sallah. To abin da yake akwai, ka zo ka yi sallan, in ka idar da sallar sai ka tashi sai ka yi ta bayan sallah. Alaikum assalam.
To wanda za su zo kuma sun fara sallan nafila ɗin, sai sun ga su sannan kuma sai aka shiga sallah.
Sai su yanke.
Za su yanke su.
In akwai gutsuran lokacin da zai iya idar da sallar ya riski liman, to Malikiya suna ganin ya karasa saboda kar ya karya ta. Wasu suka ce a'a, ai manzo Allah ce la salata idza uqimatus sala fala salata illa al maktuba ko kuma illa allati uqimat. Suka ce to saboda haka duk wani sallah in ka zo kawai zaka yanke ta ne ka shiga ka bi liman.
To wannan ne.
Kawai abin da duk mutum ya ga, in kana ganin zaka iya idarwa kamun ka riski liman, to sai ka idar. Amma yanzu raka'a ɗaya kai, ka ɗago raka'a na biyu, sai aka fara sallah, aka yi iqama, to sai ka yanke kawai ka bi liman.
Yanke wannan shi.
Yawwa, saboda ka in dai kana ganin in kuma zaka iya da gaggawa gaggawa ka samu ka isar ka, to shikenan ba matsala. Shine abin da ake dubawa. Duk wanda kaga yafi ma sauƙi akai, muddin ba za ka daɗe ba, za ka bata lokaci ba, ka rasa wani raka a cikin sallah, to ko kuma ka rasa cewan amin, to shi ma aiki ne. Kaga rasa cewan amin da za a yi sallah, to abu ne mai girma sosai. Kaga mutum ya zo ya rasa cewan amin a bayan liman, to ya yi asara bai girma. Ko rasa cewan sami Allahu liman hamida, to wannan ma asara ce. Saboda da amin da sami Allahu liman hamida, ai mun karanta ba, manzo Allah ce duk wanda ya sami Allahu liman hamidan sai yayi daidai da na mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Haka amin ma, saboda darajar da ke ciki. Shi yasa Bila in yayi iqama, saboda masallacin manzo Allah inda yake kiran sallah a waje ne a sama, kuma iqaman ma a wajen yake ba a cikin masallaci ba. Yana ganin manzo Allah ya fito zai yi iqama a sama, ya ce manzo Allah kar ka riga ni cewa amin, saboda dan ya zo ya samu ya riski abin da yake ciki. To duka ana duba abin da yake ciki da sauransu. To manzo Allah ya ce masa a'a, subuhi as-subuhu arba, kar ka yi wannan abin da yake ciki. Wani za ga ɗabi'arsa ne kullun sai yayi nafila bayan sallah asuba, saba sunna ce kuma. Babu istihbab tahiyatul masjid bi rak'atan wa karahiyati al-julusi qabla as-salati qabla salatihima wa annaha mashru'iyyatun fi jami' al-awqati. Babi da zai bayani ya yin an so mutum in ya shiga masallaci kar ya zanna sai ya yi raka'a guda biyu, kuma ana ganin wannan sallar an shar'anta ta a yi ta a kowane lokaci. Ko bayan la'asar ka shiga masallaci za ka zanna, to ana so ka yi sallah nafila raka'a biyu. Bayan asuba ka shigo masallaci za ka zanna, muddin rana bai yi jau zai ta fito ba, ana so ka yi raka'a biyu. Duk wannan ana so mutum ya yi shi. Shari'a tana buƙatar ka yi tahiyatul masjid. Wa nabi Qatada radiyallahu anhu as-Sulami radiyallahu anhu qala anna Rasul sallama qala idza dakala ahadukum al-masjid falan yarka rak'atayn qabla an yajlis. Wannan hadisi daga Abu Qatada al-Ansari, al-Haris ibn Rabi'i al-Ansari, yaddan Allah su tabbata gare shi, as-Sulami, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ce in ɗayan ku ya shiga masallaci Yayi raka'a biyu kamun ya zanna. Raka'a biyun nan da zaka yi kuma, ka nemi wajen da zaka yi, ba za ka cutar da mutane ba. Sahabbai ya kasance in sun shigo masallaci suna kirdadon wajen fila su yi sallah don inda kar wani ya wuce gaban su a sallah. Yanzu ba za ka zo ka fara nafila bakin ƙofa haka ba. So wajen shigowa wani zai zaka wuce, zai wuce gaban kaga, za ka cutar da mutane, za ka shiga hakkin mutane. To ba za ka yi wannan ba, sai ka je wajen da kana ganin akalla ba wanda zai wuce gaban ka, to sai ka yi nafilar ka anan, baka da kalubalen komi. Abin da yake buƙata kenan. So Malikiya sun ce akwai wasu lokutan da ba za a yi sallar ba, akwai da kuma lokacin da za a yi. Amma dai abin da malamai suke ga wasu cewa duk lokacin da ka shiga masallaci, muddin za ka zanna, to za ka shiga ka fita ba matsala, za ka iya, ba za ka yi ba. Amma dan dai ka shiga masallaci za ka zanna, so dole ne kawai ya zama ka yi alola, kuma in ka shiga ka yi nafila raka'a biyu kamun ka zanna. Babul istihbab raka'atani fil masjid liman qaddama min as-safari awwala qudumihi. Babi da an so wanda in yayi tafiya ya dawo, zai in ya shigo gari ya yi nafila raka'a biyu a masallaci kamun ya je gida. Ka shigo gari daga wani waje, kana shigowa, to ka shiga masallaci ka yi raka'a nafila raka'a biyu, sai ka shiga gida. Ka iso ya to ka bar kayanka a ƙara sama gida da shi, sai ka shiga masallaci ka yi nafila raka'a biyu, sai ka shiga gida. Haka manzo Allah yake, haka manzo Allah yake. In ya da tafiya ya shiga masallaci ya raka'a biyu, sai ya shiga gida. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala: kuntu ma annabi sallama fi ghazwatin fa abtala bi jamali wa a'ya, فأتى عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: جابر؟ قلت: نعم. قال: ما شأنك؟ قلت: أبطل لي علي جملي وأعيا، وقدمت بالغدوة، فجئنا إلى مسجد فوجدته على باب المسجد، فقال: الآن قدمت؟ قلت: نعم. قال: فدعا جملك ودخل فسل ركعتين، فدخل فصليت. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi, saboda ruwayan Bukhari da Muslim yar kaɗanci, tana da tsayi hadisin. Hadisin na da tsayi sosai. Manzala duka su tabbata gare shi, inda bayanin zai fito mana fili. Hadisin Jabir ɗan Abdullahi ya zo yana da tsayi cikin Bukhari. Manzala sun je yaƙi ne, yaƙin Tabuka ko wani yaƙi ne na manta tsakanin haka, suna dawowa. To suna dawowa sai zamana raƙumin Jabir ɗan Abdullahi, mahaifinsa Abdullahi bin Haram an kashe shi a filin yaƙin Badar. To Abdullahi bin Haram kuma ya bar duniya, ya bar ƙannan Jabir guda tara. Kuma Jabir ɗan Abdullahi an ce a yi tarbiyyansu kuma a aurar da su. Kuma ga masu bashi suna bin ma'aifin Jabir ɗan Abdullahi bashi, kuma ba su da komi sai gona. Wannan gonan kuma da suke da ita na lambu na dibino, wannan raƙumin kuma da shi suke shayarwa, wannan raƙumin ƙwaya ɗaya. To Jabir ɗan Abdullahi sun yi tafiya suna dawowa. Kamun nan ma abin da ya faru kuma, manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ga Jabir ɗan Abdullahi, ya gan shi ya zanna yayi tagumi haka, yayi shiru. Sai ce masa: "Jabir, me yake faruwa?" Yace: "Manzo Allah, mahaifinmu ya bar duniya, ya bar mun kanne guda tara, sannan kuma ga masu bashi sun sa ni a gaba, suna so gonan nan su karɓa, ya za a yi?" Manzo Allah ya ce masa: "To ba damuwa, ka ce musu duk wanda suke bin ka bashi mu haɗu da su gobe a gona, za mu biya su." Da yamma misali manzo Allah ya zai zagaye gonan, shi da Abubakar suka zagaye gonan, manzo Allah ya addu'a sai ya dawo. Washe gari Jabir aka je aka cire dibino aka tara a ƙasa, aka ware mai kyau mai tsada, aka ware wanda ba mai tsada ba. Da aka ware su duka aka gama komi, sai Jabir dan Abdullahi, sai manzo Allah ya ce a zo, duk masu bashi su zo. Mudu nawa ne naka kuɗin ka? Eh, kaza ne. Sai a auna masa a sallame shi. Mudu nawa ne naka? Kaza ne, a sallame shi. Duka sai da aka sallami kowa. Dibinon Jabir ya ce yana nan kamar mami, ba a taɓa ba, saboda albarkar manzo Allah. Manzo Allah ce a ɗiba a kai gida, suka ɗiba a kai gida da sauransu. To suna wannan tafiyar dawowan, sai manzo Allah ya haɗu da Jabir ɗan Abdullahi, kuma raƙuminsa ya ƙi tafiya, yana masa gaddama. Kuma Jabir na sauri yana so shigo garin Madina. Saboda me yasa? Jabir ya yi aure a lokacin, ya yi aure, yana Allah Allah zai samu amarya a gida. Shi kuma raƙumin ya ƙi tafiya sauri, yayi yayi, raƙumin ya ƙi tafiya. To sai manzo Allah suka haɗu da Jabir ɗin, sai ya ce masa: "Jabir, ma qala kuntu ma nabi sun fi gazwatin," shine a yaƙin nan, fa abtala bi jamali, sai raƙumi na ya zama bai da lafiya. A'a, ya aine ya gaji kuma yana da ciwo, ya gaji.
Yana da rashin lafiya. Sai manzo Allah ya ce ba na abin da yake hannun kai, karɓi bulala. Manzo Allah ya masa addu'a, ya bigi raƙumin so uku, shikenan raƙumin sai ya zama ya warware lafiya kalau. Kuma yanzu aka fara har sauri yake yana wuce manzo Allah, Jabir yana da shi ba. Sai manzo Allah ya ce Jabir, ka sayar min da shi mana. Sai manzo Allah ya ce huwa laka. Jabir ya ce huwa laka ya Rasulullah. Ya ce masa kuma Jabir ya ce ah, ina tunanin kuma shi ɗaya muke da shi raƙumin nan, ba mu da wani ban da shi, kuma yanzu manzon Allah ne ya ce yana so ya siya, kuma ni yanzu in ce ba na sayar manzon Allah abuna ba, na isa? Sai ya ce manzon Allah huwa laka. Kuma Imam Bukhari ya buɗe babi ne ma cewa babun shira'u dabbati wal hamru, cewa ya halatta ka sayi dabba, amma yanzu ka sayi mota ne a dan Bauchi, shi asalinsa misali a Jos yake zanne mai mota, da kai da shi duk kuna Jos, sai kuka zo Bauchi da motar, sai ka ga motar ta ma ka siya, amma da sharaɗin motar kai da ka hauta sai ka je Jos ya karɓe ta, ba za a ce ka hau motar haya ba, kai za ka tuka motar, in ka je Jos zai je baka kuɗi sai ya karɓa. To sai suka yi ciniki irin wannan da manzo Allah ya ce Jabir ya yadda, manzo Allah ya yadda cewa Jabir ya sai masa raƙumi, amma fa zai hau raƙumi sai sun zo garin Madina ya bashi raƙumi ya karɓi kuɗinsa. Jabir ya ce manzo Allah huwa laka, ya ce manzo Allah ya ce ka sayar mun shi, ya ce na sayar ma, aka yi ciniki, manzo Allah ya sayi raƙumi, ya ce amma kuɗin he mun dawo garin Madina zan baka. Na ɗaya. Na biyu kuma za ka hau shi daga nan inda muke zuwa gida, ka dawo da shi gida da sauransu. Suka taho da Jabir dan Abdullahi, shine fa qala fa atan nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala Jabir, Jabir ya ce fa qultu ma sha'anuka, qultu abtala alayya jamali wa a'ya. Sai ya ce masa shine me sha'aninka? Kuma manzo Allah ya ce masa, ya ce manzo Allah yayi aure, ya ce masa shin manzo Allah ya ce masa budurwa ka aura ko bazaura? Ce a bazaura na aura. Ya ce saboda me yasa kai baka auri budurwa ba? Ya ce ai manzo Allah mahaifina ya mutu ya bar mu yaya kanne guda tara, kuma ya ce in aurar da su, in na auro sa'arsu ai sai gidan a kona wata. Ya ce to na auro wacce za ta kula min da tarbiyyar su da abin da ya dace. To ashe kaga aure ana yin sa da manufa ne, ba mujarradin sha'awar kawai zaka sa ka yi aure ba. Za ka yi aure dan manufan ka samar da zurriya wadda za ta bauta wa Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'an da yi shine me a cikin zuriyarsa a samu da za su bauta wa Allah. Ka yi aure dan ka haifi wadda za su bauta wa Allah. To wannan manufarka in ya zama haka, to sai ka samu lada wajen auren, kuma tarbiyyan sai Allah ya kula ma da su. Kai ka kawo wanda ne wanda za su bauta wa Allah ne, ba damuwanka kawai mujarradin kawai kai aure dan ka biya buƙata ba, a'a, ba za ka samu lada ba. To da suka zo garin Madina shine me wa qadimtu, manzala ya gyara masa rabu, shine me wa qadimtu bi gadwatin faji'tu ila al-masjid. Sai da sassafe washe gari mun dawo yau ba, to washe gari sai naje da safe, naje wajen manzala na same shi. Fa wajadtuhu ala bab masjid, sai na samu manzala a ƙofar masallaci. Sai ce to ka daura raƙumi. Sai ya daura raƙumi, ya ce to ka shiga masallaci kai nafila raka'a biyu. Abin da ya sa malai kawo kenan shine me fa dai jamalika wa dakul fasalli raka'atayn, ka shiga masallaci kai raka'a biyu. Shine ya shiga masallaci, fa sallaitu, sai na yi sallah. Hadisin ya zo Bilal ibn Abi Rabah da suka yi shiga da yayi sallah ya fito, sai manzo Allah ce Bilal ka je ka auna kuɗi kaza ka ba ma Jabir, ka irga kuɗi kaza da kaza ka ba wa Jabir. Ya je irga kuɗi ya ba ma Jabir dan Abdullahi. Sai Jabir ya tafi, ba ya karɓi kuɗi ba yanzu. To da Jabir ya dawo gida sai ya ce musu kannansa fa shi fa ya riga ya sai da raƙumin, kuma raƙumin nan fa mawa manzo Allah ne ya siya. Suka haushi da masifa, ce musu a shi ba inda iya, manzo Allah ne ya ce zai siya, ba inda iya, dole ne ya sayar masa. To ya sayar, suka yi magana dai, ya ce musu ba matsala, sai ya kwantar musu da hankali. To manzo Allah bayan ya ɗauki kuɗi ya ba Jabir dan Abdullahi, Jabir ya fita a masallaci, ya Bilal ya irga kuɗi ya bashi, har Jabir ya tafi, sai manzo Allah ce Jabir, a kira Jabir ya zo. Ya ce a kaga manzo Allah kuma zai dawo min da raƙumin, zai ban san ya za a yi ba. Jabir ya ce har na ji wani iri, kuma dama manzo Allah a kuɗin da suka yi cinikin ma har ya ƙara masa, ya ninka mishi a wannan kuɗin. Haka manzo Allah yake. Manzo Allah ya je zai siya raƙu, zai siya dabban wani, ya ce masa ya ka sayar dirhami 2? Ya ce eh. Manzo Allah ce kai wallahi wannan abun ya fi dirhami 2, ka sayar da shi 4? Ya ce eh na sayar. Wannan kai ya fi dirhami 4, ka sayar kaza. Manzo Allah ya dinga ƙara, dinga ƙarawa, sai da ya ɗebi kuɗi da yawa ya bashi. Haka manzo Allah yake. Saboda akwai wanda in kai ciniki da shi, kai kanka ka san cewa kuɗin abin da ya buƙata wajenka ya fi kuɗin wannan abu, to kana dama sai ka masa alherin da ya fi wannan.
To Jabir dan Abdullahi, manzo Allah ya sa aka kira shi, sai ya ce kuz jamaluka walaka, sai ya ce ka ɗauki raƙumin kuma da kuɗin ma naka. Sai manzo Allah ya ɗauka ya bashi. To haka manzo Allah yake. Kaga ya bashi kuɗin kuma ya ɗauki raƙumin ya bashi. To haka manzon Allah yake. Ba wanda yake ɗabi'a, ba wanda yake alaka, yayi alaka da manzo Allah kaji yayi kuka na manzo Allah, babu shi. Wata rana manzo Allah haka ya faru da Abdullahi dan Umar da ma'aifin shi Umar, suna dawowa wajen yaƙi shi ma. Abdullahi dan Umar sai ya dan wuce gaba da abun hawansa da manzo Allah ya wuce gaba. Sai Umar ya ce dawo baya. Sai Umar ya ce, manzo Allah ya ce ka sayar min da rago, ka sayar min da dokin nan ma, ka sayar min da raƙumin nan. Ya ce masa nawa ne? Manzo Allah ka saya naka ne. Suka manzo Allah ya saya, da ya saya ba ya mallake shi ba, sai ya ce kai kuma Abdullahi dan Umar na baka kyauta. Shikenan. Sai ya ɗauki kyautan ya ba mu Abdullahi dan Umar ɗin. A wajen Umar ɗin ya saya abin, kuma sai ya ba mu kyauta ma Abdullahi dan Umar ɗin. Ai duk da haka har yanzu Abdullahi dan Umar bai wuce, ai bai sai ce zai wuce tasarrufin ma'aifinsa ba. To yanzu ai raƙumin da aka bashi kyautan da shi Abdullahi dan Umar ɗin duka na waye? Na Umar ɗin ne. Saboda haka ya ci gaba da tasarrufin abin da ke ciki, shine abin da ke gwada baya so a wuce manzon Allah, abin manzon Allah baya haka yake. To haka manzon Allah ya yi ma Jabir, ya sa ya nafila raka'a biyu. Muhallu shari shine me? In ka dawo daga tafiya ka shiga masallaci ka yi nafila raka'a biyu, ka koyi da sunnar Manzon Allah, sai ka shiga gida kuma shine zaka samu ladan kuma me wannan abin da kai na tafiya da ka je ka dawo. Malai ce babu istihbab salatu duha wa anna aqalluha raka'atan. Babi da an so mutum yayi salatu duha, sallan duha shine me? Sallan walha da ake faɗa da Hausa. Shine daga ƙarfe 10 a 9, 10, 11 za ka yi ta, 11 da wani abu kamun dai azhar ta yi za ka iya yi. Kuma aƙalla in za ka yi ta kar ta wuce raka'a biyu, kar ta yi ƙasa da raka'a biyu, kar ta yi ƙasa da raka'a biyu. Wanda za mu ji manzo Allah ya taɓa yin sallar kuma guda nawa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat in kana rasul sallama la yad'u amalan wa huwa yuhibbu an ya'mala biha khashyata an ya'mala biha an-nasu fayufrad alayhim wa ma sabbaha rasul sallama fabbaha ad-duha qattu wa inni la usabbihuha. Wannan hadisin na as-Siddiqa bint as-Siddiq, idan Allah su tabbata a gare take cewa manzon Allah ya kasance yakan yi aiki, yakan bar aiki kuma yana son yin wannan aikin ya bar yin sa saboda me? Kashiyata an yufrada an ya'mala bihi nasu, kar mutane su yi aikin nan, an yufrada alaihim, sai a wajabta musu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To manzo Allah in ya fara abu yakan bar yi saboda kar mutane su gani su ci gaba da yi har a zo a wajabta musu shi. Nana Aisha take cewa ban taba ganin manzo Allah yana son aikin irin wannan, yana so kuma ya bari saboda yana tsoron kar a wajabta mutane. Yace amma ban taba ganin sa yayi sallan duha ba ko so ɗaya, ban taba ganin sa yayi ba. Ni kuma ina son ta kuma ina yi. Tace ban taba ganin, amma ita tana yi. To wannan duka na daga cikin abin da za mu zo mu warware a gaba. Zaka ji hadisin da zai ke gaba, shi kuma zai tabbatar mana manzo Allah ya taba yi da aka yi hijira, da aka zo garin aikin haji. Wa an Ummu Hani anna ibn Abi Layla qala ma anba'ani ahadun annahu ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam salla ad-duha ghayra Ummu Hani ذكرت أن النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفتح، يوم فتح مكة، اغتسلت في بيتها فصلى ثماني ركعات، فما رأيته صلاها صلاة أكفأ منها غير أنه يتم الركوع والسجود. Wannan hadisi daga Ummu Hani binta Abi Talib. Ummu Hani binta Abi Talib take cewa Ibn Abi Layla, Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Layla ya tambaye ta cewa bata taba jin wani ya bashi labarin cewa manzo Allah yana sallar duha ba, sai ita kadai ya gaya mata, ta taba gaya masa. Bata taba jin wani sahabi ya, bai taba jin kai wani sahabi ya gaya masa ba, sai shi kadai Ummu Hani ne kadai ta taba masa. Wannan hadisin ya zo ne Ummu Hani lokacin da aka hijira, ai aka yi fatahu Makka, sai take cewa ta ba da mafaka ma wani kar a kashe shi. Sai wani ya ce shi wallahi sai ya kashe shi. Sai Ummu Hani ita je gida ta samu manzon Allah. Da ta samu manzon Allah, ta samu manzon Allah yana wanka, Fatima ta masa sutura. Misali, kamar wajen liman ɗin nan, manzon Allah na ta bayan wajen liman din, ita kuma Fatima tana ta juya bayan ta riƙe labule haka ta tare. Manzo Allah kuma na bayan ta na wanka, na ta bayan ta na yin wanka. Ita ta masa sutura ta tare mishi, manzo Allah na wanka a bayanta. Tace sai Manzo Allah ta yi sallama ya amsa. Wannan na daga cikin hadisai da aka ce ya halatta mutum ya ansa sallama in yana wanka, amma ina fitsari ko na bawali bayan gari ba zai amsa ba, ba zai amsa sallama ba. Amma dan kana wanka ya halatta ka amsa sallama, wannan ya halatta ka amsa sallama. Amma kana bawali ko kana bayan gari ba za ka amsa sallama ba. Amma wannan hadisin, a cikin hadisin akwai inda manzo Allah da ta zo ta yi sallama, manzo Allah ya ce waye ne aka ya ce mata, ta ce masa Ummu Hani ne. Ita ce ya ce mata marhaban, yaya? Sai ce eh, wani ne na ce wani na bashi mafaka, wani ya ce sai aka ce miki gije duk wanda kika bashi mafaka mun bashi. Manzo Allah ya faɗa mata wannan. Sai ta ce manzo Allah da yayi wankan nan ya fito, shine me yawma fatahu Makka, iktasala fi baitiha, sai yayi wanka a gidanta kuma yayi sallah, fa salla samani raka'atin, sai ya salla raka'a guda takwas. Yace fa ma ra'aytuhu sallaha salatun akfa minha, amma ban taba ganin wanda lokacin da ya sallah yayi ta da gaggawa, bai yi ta da dadewa ba. Amma gaira annahu, sai dai shi me yatimmu ruku'u wa sujud, yana cika ruku'u da sujada. Amma yayi sallar da gaggawa, amma fa na cika ruku'u da sujada, bai yi ta da gudu gudu inda ake tunani ba. To duka wannan na gwada cewa me manzo Allah yana yi, zaka iya raka'a biyu, zaka iya raka'a huɗu, zaka iya yin shida, zaka iya yin takwas, duk wanda ka samu dama zaka iya yi. Kuma manzo Allah hadisi ya zo ya ce salatul awwabina hina tarmilul fisal, shine me masu mai da al'amuran su zuwa ga Allah, su lokacin da raƙumi, ƴaƴan raƙumi suke tashi. In ka je riga inda ake ɗaure dabbobi ƙanana, ake tare su wajen da iyayen sun tafi kiwo, to lokacin da rana ya hura ƙasa sahara, zafin ƙasan ya fara, za ga me dabbobi ƴan ƙananan ƴaƴan kuma ba za su tashi a inda suke kwance, sai su koma inuwa. To lokacin ne ake farawa. Kaga kamar me rana ai takan yi zafi, ko da shan hantsi kake, in 9 yayi zaka ji zai me ranar ta dan ma zafi a jiki da sauransu. To irin wannan daga 9 zuwa 11 haka zaka iya yi na wannan sallah salatu duha duk a wannan lokacin, baka da matsalar komai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala awsani kalili bi salasin la adahunna hatta amutu, siyamu salasati ayyamin min kulli shahr, wa salatu duha, wa nawmu ala alwitr. Wannan hadisi na Abu Hurairah, idan Allah ya tabbata gare shi, yake cewa badadinsa ya bashi wasiya guda uku. Mu ma badadin mu ne manzo Allah, shine mafi girman abin da muka so a duniya. Ba mu da wani wanda muke ganin mafi ɗaukaka da girma sama da manzon Allah. Yake cewa ya masa wasiya da abubuwa guda uku, ya ce ba zai bar su ba har ya mutu, kuma Abu Hurairah har ya mutu bai bar su ba. Su ne me? Na farko manzo Allah ya ce ya dinga yin azumi guda uku a kowane wata, ka yi 13, 14, 15. In ba ka yi wannan ba, ka yi 10, ka yi ɗaya a farkon 10, ka yi ɗaya a na biyu, ka yi ɗaya a na uku. Duk lokacin da kar dai watan ya ƙare me ba ka yi azumi guda uku ba. Manzo Allah ya masa wannan wasiyar. Sannan kuma me? Wa salatu duha, da yin salatu duha da ake yi da safe zaka yi ta. Wa naumun alal wutr, sannan ba zai yi bacci ba yayi wutri. Saboda haka in ka san ba za ka iya yin wutri da daddare can ba, to in ka je za ka kwanta sai ka yi wutrin ka. In ka ga dama ka yi ɗaya kawai, in ka ga dama ka yi uku, ka ga dama ka yi biyar, ka ga dama ka yi bakwai, ka ga dama ka yi tara, ko ka yi 11, duka ya halatta ka yi, ko 13, ko ka yi 21, duk baka da matsalan komi, ya halatta kai, baka da matsalan komi. Ya muke da lokaci yayi? To so babin gaban yana da ɗan hadisai sun kai guda nawa? Sun kai guda huɗu hadisan ciki. Minti 5 zai iya ba mu damar makaranta ko ba zai ba, ko mu haƙura? In dai lokacin dama da minti 50 ake shiga. Eh, idan ina ga zai mu iya karantawa. Babul istihbab raka'atan sunnatul fajr wal hath alaihima. Babi da ke gwada an so mutum ya yi raka'o'i guda biyu, raka'atan alfajr, da kwadaitarwa ga yin su kuma. An so ka yi raka'atan alfajr kuma da kwadaitarwa da yin su yau da gobe, ana so a dinga yin su. Wa an Hafsata radiyallahu anha anna Rasul sallama kana idza i'takafa almu'azzin lis-subhi wa bada'a as-subhi salla raka'atan kafifatayn qabla an taquma as-salah. Wannan hadisi na Hafsa bintu Umar, yaddan Allah su tabbata gare ta ita da ma'aifinta, take cewa manzo Allah duka su tabbata gare shi ya kasance in mai kiran sallah ya zo ya tsaya inda yake kiran sallarsa, ita kafa ai ya keɓance kansa a wajen, ya kira sallan asuba, Bayan an riga an yi kiran farko, misali an zo kiran yanzu na shiga sallah ne, ba bada as-subhu, lokacin asuba ya fara, an riga alfijir ya fito, sai manzo Allah sallah raka'atani kafifatani, sai manzo Allah ya raka'o'i guda biyu masu sauƙi, ba su da mai nauyi, a hankali zai yi su, qabla an taquma as-sala, kamata da sallah. Abin da yasa aka ce ba su da nauyi, kaga na farko ana karanta hadisi ya zo, manzo Allah yakan karanta mi qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wal asbat wama utiya Musa wa isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Yana karanta wannan suratul Baqara, wannan aya raka'an farko. Na biyu yakan karanta me? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainahum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bi shay'in wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Manzo Allah yana karanta wannan, haka hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud. Sannan ya zo hadisin cikin Abu Dawud din, manzo Allah ya kasance yana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko da qul huwallahu ahad a raka'a na biyu. Sannan akwai wasu ayoyi kuma da suka zo su ma manzo Allah yana karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, yana karanta wannan ayoyin a cikin ɗaya Bakara, ɗaya na Ali Imran, yana karanta su suma a cikin sallah. Abubuwan da yake ciki yana yi a wannan a cikin raka'o'in guda biyu. To akalla ka gami ba dadewa ake yin su ba wayannan. Kuma manzo Allah ce gashi nan da mu ji abin da manzo Allah ya faɗa a cikin da yake cikin su. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli raka'atani kafifatani bayna an-nida'i wal iqama min salati as-subh. Daga Nana Aisha take cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya kasance na yin salloli guda biyu, raka'a guda biyu yake yi tsakanin kiran sallah da iqama a bayan sallan asubahi. Duka wannan ma na tabbatar da cewa me wannan aikin gida ne, shi yasa ga matan manzo Allah ne suke rawaitowa. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yukaffifu raka'atan allatayn qabla as-salati as-subhi hatta inni la aqulu hatta qara'a bi umm al-kitab, hal qara'a bi umm al-kitab. Wannan hadisi na as-Siddiqa take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya kasance na takaita sallan raka'atan al-fajr nan sosai, kai har nakan ce ma shin manzon Allah ya karanta suratul Fatiha ma ko anya? Saboda me? Inda take ganin manzo Allah yana yin su da sauri sauri, baya dadewa a cikin su da sauransu. Wa ana Aisha radiyallahu anha annaha qalat lan yakun nabi sallama ala shay'in min an-nawafil ashadd minhu ta'ahudan ala rak'atan al-fajr. Wannan hadisi na Aisha take cewa manzo Allah bika su tabbata gare shi ya kasance bai kasance ba kai akan komai yake damuwa da nafila sama da yake inda yake dagewa wajen me rak'atan al-fajr. To hadisin da ya zo kuma baya cikin Bukhari da Muslim, a cikin Bukhari yake, hadisin Abu Hurairah cewa me manzo Allah ce rak'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin ta. To duniya ai akwai sabon Allah cikin ta ko abin da yake munanan abubuwa, amma ita wannan sallar fa zuriyanta duka bautan Allah ne. Saboda haka ai bautan Allah yafi komi. To shine abin da yake wazzana ta. In kace faɗa hasa kai to ya za a ce tafi duniya da abin da ke cikin ta? Eh, ita duniya akwai sabon Allah cikin ta, akwai kafirai, akwai musulmai, akwai wanda ma ba su ma bautawa Allah, akwai munana abubuwa. To amma shi kuma ibadan fa sallah zuriyan dukan ta bautan Allah ne, kuma ba wajibi ba ce, nafila ce kake yin ta. Shi yasa manzo Allah ya ce ba zai gushe ba bawa, hadisul qudusi, yana kusantan Ubangiji da nafila, yana kusantan Allah da nafila har sai Allah ya ji yana son shi. To wannan kaga me soyayya ne zai jawo har ka ji in kana bautawa Allah kana yin nafiloli da sauransu, kuma abubuwan da yake ciki da zaka fa'idantu da yake ciki. Sai mu tsaya a hannun babi da za mu tashi babin sunanin rawatib qabla al-fara'id wa ba'daha wa ba'da adadiha wa bi adadiha wa bayani adadiha. Wannan kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati mai zuwa ya mu tashi akai. Muna roƙon Allah abin da ku faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu, duk wanda suke neman mu da fitina Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah muna roƙonka kowa da ke da buƙatun sa na alheri Allah ka biya masa. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.